Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. Wannan ita ce Zaliha ta cikin shirin Daɗin Kowa, jaruman mu a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. To yanzu jaruma, ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum. Ni dai suna na Minal Abubakar, wacce aka fi sani da Zulaihat Ahmad.
Me za ki ce da wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada? Kin ji daɗin shigar ki fim ɗin ko kuwa a'a baki ji daɗin shigar ki ba?
Eh to, gaskiya na ji daɗin shiga fim ɗin saboda fim ɗin ya bada ma'ana da kuma darussa sosai da ake nema.
Kina so ki gaya masu kallon ki da sauraron ki shi fim ɗin Gidan Hada-Hada akwai darasussuka da yawa masu ƙarfi a ciki kenan?
Ƙwarai kuwa, akwai darasi a ciki, akwai faɗakarwa,
Da nishaɗantarwa, komai da komai da everything dai fim ɗin nan akwai. To kun ji magana daga cikin jaruman mu Minal Abubakar, wacce aka fi sani da Zaliha Kamaye, ko ba haka ba? To yanzu masu kallon ki akwai wata tambaya da suka turo suka ce a tambaye ki. Wai a cikin fim ɗin Daɗin Kowa ko an ganki irin Zaliha irin Zaliha irin nan, Zaliha dai ina ga a cikin shirin Daɗin Kowa ko ɓata mata fuska ake ne ko sai an mata make up ta koma dai sai a hankali a ban tausayi. Yanzu dai ga ta da make up ɗinta da komai, ga ta nan dai ta fito yadda take da reality perfect, ga ta nan da kanta ta zo, ko ba haka ba? To yanzu misali, wani saƙo zaki tura masoyanki na duk duniya baki ɗaya?
Eh to, masoyana a duk inda suke a faɗin duniya, ina musu godiya sosai sosai saboda sai da su muke iya yin komai.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Sannan kuma ina
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
ƙara jan hankalinsu cewa duk wani abu da muka yi wanda shi yake ba daidai ba ne, a ci gaba da faɗakar mana, a ci gaba da faɗa mana don
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya.
Sai a gyara.
mu gyara.
Ba iya cewa komai, sai
Gaskiya ne.
Muna godiya sosai.
dai kuma a wani tsarin daban a inda 'yan daudu suke kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma.
A cikin 'yan fim wacce ce aminiyarki, ƙawarki?
Ba a bambance tsakanin gurgu da kuma makaho,
To me yasa ka mun wannan
Wallahi tambayar akwai wani bawan Allah da ya taɓa turo da wannan question ɗin, ya ce a yana tambaya da wace ce aminiyarki?
ba a bambance tsakanin kuturu da mai hannu. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema. Gidan hada-hada.
Zan faɗa maka bayan.
Gidan hada-hada.
Ba yanzu ba?
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma ka gada.
To Allah ya ƙara ɗaukaka da girma, ya shige gaba, ya yi jagora.
Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Usman Abubakar, Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa.
To kaɗan daga cikin 'yar tattaunawar mu da muka yi da jarumarmu ta cikin shirin Gidan Hada-Hada, ita ma ta taka rawar gani a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, ta nuna bajintarta, ta yi aiki kamar gaske.
Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katitar shirin ba a raba salo da kuma
To mun gode sosai jarumarmu.
Ba matsala, ni ma na gode sosai.
mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Yawwa, ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada.
Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Ga sabon fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada series film. Kun ga Hassana, za ku ga Usainin ma.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Ka yi magana yanzu.
Eh, sun ga Zaliha kuma za su ga Raliya.
Ƙwarai da
Ku 'yan biyu ne dama ko?
Ba ja.
To mun gode sosai.